Sashen yaɗa labarai ta intanet na Daily Trust ke gabatar muku da Shirin Najeriya a Yau. Jama'a masu sauraron shirin podcast Najeriya a Yau, Assalamu alaikum. Muhammad Awal Suleiman ne da sauran abokan aiki ke muku barka da warhaka ta cikin wani sabon Shirin Najeriya a Yau. Hukumar INEC ta sanar da soke rumfunan zaɓe guda 240 a jihohi 28 a faɗin Najeriya. Me yasa aka soke su? Yaya waɗanda abin ya shafa suke ji? Ta waɗanne ɓangarori sokewar za ta shafi zaɓen da ke tafe? Halima Djimrao ta tattauna da wani wanda aka soke rumfar zaɓensu, ga yadda hirar tasu ta kasance.
Sunana Comrade Hamisu SD Kamalan, coordinator na gamayyar ƙungiyoyi ta arewacin Najeriya a Batsari Local Government, Coalition of Northern Group. Abin ya zo bagatatan, babu zato, babu tsammani. Mun ji shi labari na tsayar ko kuma dakatar da wasu rumfuna akan zaɓe.
Ku a taku fahimta, me yasa hukumar zaɓe ta ƙasa ta ɗauki wannan mataki? Ya kuke kallon wannan al'amari?
To, matakin za a yi ɗauka shi ta fuska biyu. Ta fuska ta farko, hujjar da ya kawo shi, hujjojin da ya kawo. To, fuska ta biyu ita ce fuska mafi rinjaye wacce ni kaina ra'ayina yana kan wannan dalilin. Saboda abin mamaki shine da akwai rumfunan da suna fama da wanda suke a cikin yankunan da suke fama da matsalar tsaro. Abin mamaki shine ba a iya aka dakatar da waɗannan rumfuna ɗin daga jefa ƙuri'a ba, duba da cewa akwai yankunan da yanzu haka ne a ƙaramar hukuma ta Batsari da kuma makwabtana Safana da kuma Ɗan Musa, duk makwabtana ne na Batsari lokacin gama. Akwai yankunan da kusan za a iya cewa kamar ba ma a hannun gwamnati suke ba, a hannun 'yan ta'adda suke, saboda su suke cin karensu babu babbaka. Har da ward ɗina ni yanzu Dan Alhaji Ɗan Gaya ward kenan da yake a Batsari ɗin. Muna da rumfa 23 a ward ɗin, amma kusan zan iya ce miki a cikin rumfa 23 ɗin nan bai wuce rumfa guda 10 wacce za ka iya yin walwala, cikakkiyar walwala wacce ta dace a ciki ba. Amma su kansu rumfunan nan ko mazaɓu ɗin nan guda 10 da na ce miki za a iya a yi walwala, ba lallai ba ne a iya cewa za a iya fitowa a yi zaɓe salin alin a yanda ya kamata. Amma abin mamaki sai ba a soke su ba, a soke rumfa ko ɗaya ba, sai dai aka ɗauke su aka mayar da su cikin ƙwaryar lokal gamman, ƙwaryar ƙaramar hukuma kenan, aka ce a can za su je su yi zaɓe. Sai kuma irin su Yoyo, Mallamawa da su Kandawa, wa'annan sallamammun ma mazaɓu ne, tunda babu wani abu, babu rumfa ɗaya da zaka iya ɗauka ka cokan ka ce zaka iya zuwa ka gudanar da al'amuran rayuwa a ciki.
Idan yankin ku na fama da matsalar tsaro amma ba a soke waɗannan mazaɓu ba, a naka gani me dalilin soke wasu mazaɓu?
To, a nawa gani a gaskiya akwai wani almundaha ko wani abu wanda ake ƙoƙarin shiryawa. Saboda abin mamaki ne a ce Dutsi, ƙaramar hukumar Dutsi da ke a yankin shiyar Daura, a ce an dakatar da wasu rumfuna da kaɗa ƙuri'a. Saboda yanki ne wanda yake zaune lamun lafiyar kalau, babu hare-hare, ba barazana ta ta'addanci ko kaɗan a wannan yanki. Amma yau an waye gari an ce an dakatar da wasu rumfuna daga yin zaɓe. To gaskiya kamar akwai wani shiri, wani almundahana ko wani abu da ake ƙoƙarin a shirya wanda su suka baiwa kansu sani da su kuma da 'yan siyasa waɗanda suke da wani ra'ayi na musamman akan haka ɗin.
To amma ai wuraren da aka soke mutanen ba za a bar su haka ba, za a rarraba su ne sauran mazaɓu su je su yi zaɓe ko kuwa?
To, wata majiya ɗin akan ce a wasu wurare ɗin babu yiwuwar ma za su yi zaɓe. Sannan kuma a zaɓen da ya gabata na ciyamomi a nan jihar Katsina, an ga yanda musaya ko kuma ɗaukar rumfar zaɓe ko kuma mazaɓa ɗin gabaki ɗaya a canja mata wuri ya haifar da maguɗin zaɓe da kuma al'amura marasa daɗi iri daban-daban, a musamman a ƙaramar hukuma ta Batsari kamar yadda na gaya miki. A ce a ɗauke rumfar zaɓe a mai da ita wani wuri, ko kuma shi mazaɓar ma gabaki ɗaya a ce a ɗauke ta a mai da ita wani wuri, gaskiya wannan Yakan bayar da dama na tafka maguɗi da kuma yin abubuwa marasa daɗi da gaske.
Zainab Aminu Muhammad jami'a ce a sashen wayar da kan masu kada ƙuri'a a hukumar INEC. Ta yi mana ƙarin haske kan dalilin soke rumfunan zaɓen.
Idan za mu iya tunawa, a shekara ta 2021 hukumar zaɓe ta samu nasarar ƙara rumfunar zaɓe da muke da su daga 119,973 zuwa 176,846, kusan bayan shekara 25 da aka yi hakan a shekara ta 1999. A maƙasudin faɗaɗa wa'annan rumfunan zaɓen shine saboda a rage cunkoso a rumfunar zaɓen da aka lura rijistar ya yi yawa, yana ba da matsala matuƙa ranar zaɓe na mutane su zo a samu a tantance su a ba su dama su kaɗa ƙuri'a. Aka wayar wa mutane kai wa'anda suke wannan rumfuna da ya cushe ɗin da akwai buƙatar su yi transfer rijistar zaɓen su, wato su sauya rijistar zaɓen su zuwa sabbin rumfuna ɗin da aka ƙirƙiro su. To wasu da dama sun yi amfani da wannan dama sun sauya, amma akwai kuma wasu da dama ba su canza ba. Inda ba a samu aka samu sauyi zuwa waɗannan rumfunan ba su ne waɗannan rumfuna 240 ɗin da hukumar zaɓe ta sanar da cewa mutane ba su yi sauyi zuwa wannan rumfunar zaɓen ba, so ba za a yi zaɓe ranar zaɓe a waɗannan rumfunar zaɓen ba.
To akwai waɗanda suke kallon cewa kamar wani abu ne da ake yi, kamar misali a siyasar Amurka da suke kira da gerrymandering, kamar a inda aka ga akwai jam'iyyar adawa na da ƙarfi sai a soke wannan rumfunan zaɓen saboda a baiwa wata jam'iyya dama. To wannan zargi yana ta yawo cikin mutane, me za ku ce dangane da wannan?
To kamar yadda ka faɗi, gaskiya wannan zargi ne, domin kuwa waɗannan rumfunar zaɓe 240 sun fito ne, ko kuma mu ce sun samu ne a jihohi 28 da suke faɗin ƙasar nan, waɗanda a cikinsu akwai rumfar zaɓe 1 zuwa 12 wanda babu mutum ko ɗaya da ya yi sauyi zuwa wannan wurin. Hakanan a jihar Taraba akwai rumfunar zaɓe 34 wanda ba wanda ya sauyi zuwa wannan wurin. A jihar Imo akwai rumfunar zaɓe 38 wanda babu ya sauyi zuwa wannan wurin. To kaga kenan ya kamata mutane su fahimci cewa ba wai wani niyya ba ce ta haifar da wannan sanarwar. Abu ne wanda yake a zahiri aka duba aka gani aka kuma sanarwa mutane.
To Hajiya, yanzu waɗannan rumfunan zaɓe, tunda mutanen da ya kamata su sauya ba su sauya sun koma can ba, kuma can ba su da rijista, ya za a yi da su kenan?
Fasawar da aka yi shine aka bai wa dama wa mutane su canza rumfar. To tun da ba su canza ba, ya zama kenan rumfar zaɓen su yana nan a tsohuwar inda dama suka yi rijista. Alabi shi bayan zaɓe za a ci gaba da wayar wa mutane kai da faɗakarwa na mahimmancin su yi sauyi ɗin zuwa waɗannan sabon rumfunan zaɓen da aka tanadar. Kuma a shafukanmu na sada zumunta da shafinmu na yanar gizo akwai jerin duka waɗannan rumfunan zaɓe sabin da aka ƙirƙira da kuma jerin su waɗannan 240 ɗin wanda babu waɗanda suka sauya, saboda mutane za su iya ziyarta su duba saboda su ga wace rumfa ya kamata ma su yi zaɓe ranar zaɓe.
To amma a yanzu duk waɗannan mutane da suka fito daga rumfunan zaɓe 240 sun riga sun rasa ƙuri'a su kenan, ba su da zaɓe bana.
Rijistar su yana asalin rijistar, yana asalin rumfar zaɓen su da suke da. Za ka iya zuwa ka yi zaɓe ranar zaɓe a wannan wurin.
Shirin Najeriya a Yau kuke sauraro daga sashen yada labarai ta intanet na Daily Trust. Za ku iya samun wannan shiri a Aminiya da dailytrust.com da facebook.com/aminiyatrust sai kuma ta twitter.com/aminiyatrust. Ko ta hanyoyin sauraron podcast wato Apple podcast da Google podcast da Buzzsprout da Spotify da kuma TuneIn Radio a duk lokacin da kuke so. Haka kuma za a iya sauraron wannan shiri a Freedom Radio a kan mita 99.5 a zangon FM a Kanon Dabo, da Nas FM a kan mita 89.9 a Yola jihar Adamawa, da Unity FM a kan mita 93.3 a Jos jihar Filato, sai kuma ta Badeggi Radio a kan mita 90.1 a Minna jihar Neja, da Progress Radio a kan mita 97.3 a Gombe, Arewa maso gabashin Najeriya. To To madalla, sanin cewa akwai masu neman ƙarin haske daga mahangar masana kimiyyar siyasa kan wannan batu. Hakan ya sa shirin ya ji ta bakin wani mai sharhi kan harkokin siyasa kan ko soke waɗannan rumfunan zaɓe zai shafi sakamakon zaɓen da ke tafe.
Sunana Dr. Riyauddin Zubairu Maitama daga Jami'ar Bayero ta Kano, kuma mai tsokaci ko fashin baki akan al'amuran siyasa. A zahirin gaskiya, idan shi wannan abu da aka yi, duk a hukumar zaɓe ta yi faɗakarwa sosai, ta yi jawabai ta inda waɗanda abin zai shafa za su sani, su san dalilin da aka yi. Ba na ganin abu ne da zai a yawan mazaɓu da ake da su a Najeriya dubunnai. So ba wannan ba zai shafi zaɓen yadda ake tunani ba. Ala ayyi halin, akwai ni dalilin ma da na gani wani wata akwati da ta ma kusa ta ma shafe ni, na gani an soke a jarida, amma an yi mana sabuwa. An soke wata da take kuma inda aka ajiye ta a baya wuri ne da zan ci kusan ƙofar gidan mutane ne, ba wuri ne na al'umma ba, ko makaranta ko asibiti ko wani abu. To amma aka mayar mana zuwa wani asibiti. To in dai duk haka aka yi a ƙasa, abubuwa irin wannan aka yi su, to ina ganin ba zai shafi zaɓe ta hanyar da bai dace ba. Kawai dai abin da ya rage da hukumar zaɓe za ta yi, al'ummomin da abubuwan ya shafa a yi ƙoƙarin faɗakar da su domin su san cewa akwai sauye-sauye. Domin babu daɗi sai ranar zaɓe mutum ya je inda ya saba yin zaɓe ya tarar a ce babu, ba zai yi zaɓe ba, kuma bai da bayanin ina zai je. Ba irin wannan yanayin to za a sami ɗan matsala nan da can. Amma in dai ya ka ɗauki haka, bana tunanin zai shafi mutane.
Akwai waɗanda suke zarge-zargen cewa wannan an yi soke ne saboda an ga kamar a wasu waɗansu wuraren akwai jam'iyyun da suke da rinjaye wanda ba su ake so su rinjaye ba. Wannan zargi kana ganin zai iya tabbata a ce da wannan ne a sa aka yi wannan sokiya?
Wato ka san a Najeriya ne ina ganin ba wani abu da za a yi da ya shafi siyasa ko zaɓe da mutane ba za su nuna fargabarsu ko tsoronsu da wani abu ba. So a wannan gabar ni dai a yanayin da nake ba ce na fito don in kare hukumar zaɓe ba ko kuma in kare masu ƙorafe-ƙorafe. Ban san hujjar da masu ƙorafe-ƙorafen suke da ita ba, haka zalika ban san ita ma kuma hukumar zaɓe wasu daga cikin sahihancin gaskiyar lamarinta na abubuwan ba. Amma idan dai har da gaske hukumar zaɓe akan abubuwan da ta faɗa cewa ta soke wannan akwatunan, cewa wasu akwatunan babu kowa, wasu suna wuraren da ake da barazanar tsaro, wasu kuma suna inda ma yake nesa da mutane inda bai kamata a je ba. In dai haka ne hukumar zaɓe ta yi, to zai tabbata a zaɓukan da za a yi na shugaban ƙasa da 'yan majalisu, za a gan shi a zahiri. Kuma haka zai sa mutane su daɗa gamsuwa da hukumar zaɓe ko kuma su kawo zarge-zargen su. Idan har ya tabbata cewa hukumar zaɓe ta yi wannan abubuwan ba akan dalilan da ta faɗa ba, to ina tabbatar maka mutuntakar hukumar zaɓe da kuma fatan da ake da shi na samun sahihancin zaɓe da shauransu zai sa mutane su sa ayar tambaya a mutuntaka ta hukumar zaɓe, wanda kuma ina tabbatar maka zai shafi duka zaɓukan da za a yi, komai sahihancin su, domin zargi zai ta zuwa. Amma in dai har abin da bayanin da hukumar zaɓe ta yi cewa gaskiya sun yi ne akan wannan dalilai, ina gani dalilai ne ƙwarara da ya kamata a karɓa, kuma ina ganin dalilai ne da 'yan Najeriya bai kamata su yi fargaba a kai ba, kuma ba zai haifar da wata matsala ta a zo a gani ba.
To masu sauraro, ƙarshen shirin Najeriya a yau kenan na wannan lokaci, sai mun sake haɗuwa da ku a shiri na gaba da izinin Allah. Yanzu a madadin abokan aiki na Halima Djimrao da waɗanda kuka ji muryoyinsu a cikin shirin, sai editan shirin Sagir Kano Sale, Muhammad Awal Suleiman ke sallama da ku, ku huta lafiya.